Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ali Abbas, littafi na 9. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 8 mun dakata ne a daidai inda matsafa kawai masu bin mutane da bukar yaɗiya, azzalumai mashirranta, kuka Manga ta fashe da shi iya karfinta. Allah sarki, wannan kenan. A nan muka dakata, to kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Haba ya Ali, ban yi tunanin duk mutanen duniyar nan idan sun kasa yarda da ni ba, kai ma ba za ka yarda da ni ba. Yaya kake ƙoƙarin toshe idanunka da kunnuwanka daga ganin zahiri? Wallahi ni ban taɓa aikata zina ba, kuma ni da iyayena ba matsafa ba ne, ba kuma mayu ba ne. Tas ta ji saukar wani gigitaccen marin da a lokaci ɗaya jini ya soma saukowa daga cikin bakinta kuma ya zagaye mata ilahirin rabin idanunta na hagu. Yana huci ya ce, "Ba zan kara baki wata damar da za ki sake raina mutane hankali ba, jaka kawai mai zina da auren wani a kanta, jahila mai bakar zuciya. Allah ya isan ni wallahi a kanki. Kin cutar da masarautarmu, kin tozartar da zuri'armu, kin kawo mana bara gurbin a cikinmu. Na tabbatar a Indiya kika yi cikin nan. Allah ya yi ikon shi ki haifo ba Indiya sak. Kin ga sai na miƙa ki da shi baki ɗaya a gurin uban shi, mayya kawai." Kuka ta durkushe a gurin tana yi kurin ba tare da ta yi yunkurin kare kanta ba a karo na barkatai. Bayan wata 4, banda duka, zagi da cin zarafi, babu abin da yake shiga tsakanin Manga da Ali. Duk da ta canja ta birkice, yayin da cikinta ya zamto wani uban kato na ban mamaki ma da ba za a yarda cewar wai watanni 6 ne da cikin ba. Yau ma kamar kullum tana zaune ta rabka uban tagumi sai kuka take yi. Yana zabga mata zagi tamkar ba Ali Abbas mai nutsuwa da hangen nesa ba. Allah Manga, duk sanda na kalle ki na ga wannan cikin sai in rinka jin tamkar in shake ki sai kin sheƙa lahira. San baki da mutunci kuma kin cutar da ni, wato duk tsawon shekarun nan cuta ta kike yi. Sai yanzu ne Allah ya toni asirinki, jakar banza kuma jahila. Kina haifuwa zan karɓi ɗan. Don Allah ki tallafi rayuwar shi da kika gurgunta, ke kuma sai ki koma ki taya dattijanki kwarewa wasu gate. Asarar ya kawai. Ita wasu lokutan ma mamaki yake bata har da ke sanyawa ta manta ilahirin duniyar da take ciki. Kamar kuma an tsikare shi ya miƙe ya bar gidan saboda ran shi yana a ɓaci, ya sanya ba ma baya ma tsaya kallon ƙofar ɗakin Huda ba, ya wuce ɗakin shi. Muryan da ya jiyo ne ana waya daga banɗakin ya katse masa tunanin shi. Haba Ammi, yaya za ku haba Ammi, yaya za ki kunno wutar da Allah ne kaɗai zai iya kashe ta? Yanzu da ni aka yi wa hakan za ki ji daɗi? Mata da mijinta ki tashi hankulansu? Ina namiji zai yadda da cikin da ba nashi ba? Kuma wannan aljanin da kika turo shi, ki sani fa wallahi shi ma sai Allah ya tambaye shi hakkin 'yar mutane ranar lahira. Kuma wallahi ba zan rufa miki asiri ba, sai na gaya wa umman Abbas ke ce kika tura wa Manga aljani, babu wani cikin da take da shi. Tun lokacin da Ali ya ji Manga na da ciki baya cikin nutsuwa, yarinyar duk ta bi ta fige ta lalace akan abin da bata ji ba bata gani ba. Duk da an hane ta gaya wa kowa, amma wallahi saboda yarda da ni sai da ta sanar da ni. Amma ke Ammi, kira na ma kike kina min zancen wai ko an sake ta. Lallai wannan san kan naki ya tayar min da hankali, ban taɓa ganin mutum mai masifar san kai irin naki ba. Shiru ya jiyo alamun uwar ce ke zazzaga wa 'yar masifa, ya sanya ya juya ya bar ɗakin zuwa ɓangaren Ummu da sauri. Allah sarki, wannan kenan. Na ji daɗin tonuwan asirin nan. Ko ba komai Manga za ta fita daga cikin wannan ukubar da take ciki. Shi kuma wannan tantirin Ali Abbas ɗin, bari zan ba ta shawara ya sake ta kawai, ba za ta zauna da shi ba. Wato ko kaddara ya afka kanta haka zai yi ta wulakanta ta, ya zagi iyaye uwa uba. Haba, gaskiya Ali baka kyauta ba. Rai ya ɓaci ai hankali ke nemo shi. Kuma ɗaura dai kawai a ci gaba da labarin namu don jin yadda za ta karke.
Wayan shi ne ya yi kara, ya zaro ta. Jin yanayin sautin da ke tashi ya tabbatar wa kansa cewar mai martaba ne. Ɗagawa ya yi, sannan ya yi sallama a hankali, "Ka zo, ina son ganin ka yanzu a fada." Ya kashe wayar kawai. Dama haka ne, haka mai martaba yake yi, idan ya gama faɗar abin da zai faɗa sai ya kashe kawai. Dafe kansa ya juya akalar shi zuwa fada, yana mai jin haushin wannan kiran ainun. Huda na kuka ta ce da mamanta, "Ammi, amma dai aikin san cewar ba a barin aikin Allah a yi na bawansa. Ni na san niyan alkhairi da nake da, sabida haka tsinuwarki ba za ta kama ni da yardar Allah ba." Tana gama faɗar haka ta kashe wayar ta ma baki ɗaya, ta ɗauki hanyar ɓangaren Ummu. Zuciyar tana mata wani irin raɗaɗi. Shirka fa, ai dole ta nemi zarewa ma baki ɗaya wallahi. Tana zuwa aka yi mata iso ta je. Bayan sun gaisa da Ummu, sai kuma wasu sababbin hawaye suka fara zubo mata. Ta ce murya na rawa, "Ummu, dan Allah karki, Ummu, dan Allah karki wa magana ta mummunan fasara. Wallahi da bani da masaniyar abin da mahaifiyata ke aikatawa sai sati 2 da suka wuce, kuma na yi mata nasiha da wa'azin abin da take ba kyau, amma bata ji ba. Wannan ya sanya na ce ni a gaskiya zan zo da kaina na sanar da ke halin da ake ciki. Zancen cikin nan na Manga, Amina ne ta je ta sanya aka yi asiri da aka turo mata aljanin da ke sanya ake ganin cikin ko da kuwa a asibiti ne, kuma yake ta hura cikin yake girma tamkar cikin gaske. Wallahi Ummu, bayan da ban yi da ita ba, amma sam ta ki ta gane. Ta je ta sanya a karya asirin, tunda ni na sani babu zaman lafiya tsakaninta da ya Ali, tunda gani yake shi ba cikinsa ba ne ba. Yanzu ma da ita na gama waya, ta kasa ganewa. Ta tubar wa Allah, ta raba 'yar mutane da wannan takaicin da take ciki. Yarinya duk ta bi ta gama ramewa, ta susuce, ta lalace akan abin da bata ji ba bata gani ba. Sam shine kurum na ce ni zan sanar da ke, a nemo malamai su ta addu'a ko Allah zai sanya asirin ya karye, kuma a taya ni baiwa Abbin Amir haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne, ban ma san da wannan abin ba sai daga baya." Nisawa Ummu ta cikin zuciyarta tana godewa Allah da ya karɓi addu'arta, gaskiya ta bayyana. "Ki kwantar da hankalinki Hindu, ni ma na sani wallahi ba hannunki a ciki, ko da baki faɗa ba. Ina so ki sani na daɗe da yaba nutsuwarki da addininki tuni, so ban taɓa zarginki ba, kuma har a gurin Allah baki da laifi, dan ke aka yi, amma kika nuna wa duniya kin fi son waninki akan kanki. Lallai kin cika 'yar halak, kuma darajarki da girmarki a yau ta fita duk wata 'ya mace da yaro zai auro a gidan nan, dama wacce ke ciki da ma wacce ke ciki. Kin yi abin da dubinki ba za su yi ba. Allah ya miki albarka, ya sanya ki a aljanna, ya sanya ki a aljannarsa maɗaukakiya. Ni zan sanar da yaro da mai martaba, sai a san matakin da za a ɗauka a kai insha Allahu. Mahaifiyarki kuwa ina mata addu'a, please karki wani damu, za ta gane gaskiya ne insha Allahu. Ta tuba, ke dai ki mata biyayya in dai bata saba abubuwan Allah da ya gindaya wa bayinsa ba." Yau dai ta kasa haƙuri, kwanciya ta yi saman jikin Ummu, ta yi ta kuka tana rarrashinta har bacci ya kwashe ta a gurin. Sosai mai martaba ya tsorata da al'amarin mutane, amma sai sanarwa da Ali Abbas da Ummu kar wanda ya yi wa Manga maganar, sai kawo malamai, zai kawo malamai da zai yaƙi abubuwan a hankali. Yau dai ban da sauri babu abin da Ali Abbas ke yi, so yake ya je ya ga Manga, ko da kallonta ne ya dinga yi. Da sallamar shi ya shiga cikin ɗakin nata, kasancewar ya duba sosai falo ba ta nan. Halin da ya saba tadda ta a ciki, yau ma a ciki ya tadda ta. Tana zaune saman sallaya ta rafka tagumi. Jin sallamarsa bai sa ta koda motsa ba, sai bakinta da take motsawa a hankali, wanda ya tabbatar masa cewar amsa sallamar take yi. A bakin gado ya zauna yana jiranta. Yau sai ya tsinci kansa da mugun tausayi da jin kunyarta fiye da kullum. Sai yanzu ya gano tsananin damuwar da take ciki, sai yanzu yake hango gaskiyarta. Yanayinta kawai ya isa ya sanarwa mai lura da hankali cewar lallai she is innocent. Ta jima a zaune.
Kanta taso nesa da shi ta zauna da wannan katon cikin da zai kai girman cikin 'yan shida. Gashi a jikinta shi kaɗai yake girma, komai nata yana nan yanda yake lafiya lau. Kawar da ganta ta yi gefe ɗaya tunda ya gama zazzaga mata wannan uban zagin take jin wani matsanancin tsanarsa na kara ɗarsuwa a ranta. Da kyar ta furta, "Ina wuni?" Tausayinta mai tsananin gaske ya mugun kama sa. Muryarsa na rawa ya ce, "Lafiya lau, na ganki wani kala yau, menene yake daminki?" Kallon mamaki ta mishi, dama kuma tana da damuwar, sai ta ce da shi, "Ka san an ce idan yaro ya mutu a cikin uwa, mahaifa ruɓewa take yi, uwar ma ta mutu idan ba a gane da sauri ba. Na ji an ce ciki yana motsi, amma ni sam ban taɓa jin motsin ba. Don Allah ka kai ni gun Anti Huda ta duba ni." Wani uban tausayin ta ya ji ya kama shi da ya sanya ba shiri ya je gare ta ya rungume ta. Daurewa kawai yayi ya kawar da tausayinta ya sanya yi mata kuka tamkar wani jinjiri. "Ban san ta yaya zan kalle ki ba Manga, ban san me zan ce da ke ba, ban san ta ina zan fara ba. A bakina babu wasu ragowar kalmomi masu amfani da zan faɗa miki. Tuni na ɓatanci sun gama rinjayar su, sun kare ga baki ɗaya, san bani da hankali, ni wawa ne, jaki ne ni, kuma butulu wanda bai san halacci ba. Lallai na cutar da ke matuka, kuma na san dab guntun bayanin da ke bakina bai isa ya gamsar da ke abin da zan aikata miki ba. Don Allah, ba don mugun halina ba Manga, ki gafarce ni. Tun tasowarki da bakin ciki na kike kwana, da shi kike tashi. Sani na da wanzuwana a rayuwarki bai haifar miki da komai ba sai bakin ciki. Zuwa na rayuwarki na kawar da Hafsatu Manga, yarinya mai ban dariya da walwala da fara'a, ga barkwanci mara karewa. Zuwa na a rayuwarki na sauya ki daga mai son zama cikin mutane zuwa wacce ba ta son kowa a kusa da ita. Kasantuwata a cikin rayuwarki ya sauya kika tashi daga mai yawan magana zuwa kurma, bebiya kuma wacce bata san ko da ganin mutane. Bayyana ta a rayuwarki ya sanya kika zama mahaukaciya wacce ba ta gani sam. Yanzu kuma gashi zamtowa ta jigo a rayuwarki ya sanya kika zama abokiyar gabar wasu har suke binki da sharri. Don Allah ki min aikin gafara Manga." Ita sam bata fahimce shi ba, gani take tamkar bayan ya zagi iyayenta ne yake ba ta haƙuri bayan ya bar gidan ya ga rashin dacewar hakan. Bai san tana da ‘yancin kanta ba. Bai san da tana da ‘yancin kanta ba, da ta sheƙe shi ya sheƙa lahira bayan da dai take jin, saboda yadda take jin mugun takaicinsa matuka. Ko da malamai suka zo su su uku gidan, mamaki Manga ta yi. Cikin ikon Allah sai ga aljinin ya yi bayanin komai game da sharrin da aka aiko shi da shi, kuma yana ɓacewa cikin ma ya zama ba komai a jikinta. Lallai Manga ta shiga tsoron da ya sanya ta firgici. Ba ta taɓa zaton hakan ba, gashi an barta a duhu. Da kyar aka samu nutsuwarta cikin hikima Ummu ta mata bayanin komai, kuka ta saka sai da ta bi Ummu, wanda sam Ali bai so hakan ba ko kaɗan. A wurin Ummun ta ci gaba da zama har tsawon wata ɗaya. A wannan lokacin ne kuma aka tura su bautar ƙasa, wanda ita kuma a Kaduna aka kai ta. Dole aka soma shirin tafiya Kedi. Har wannan lokacin kuwa ba ta nuna wa kowa komai ba. Abu ɗaya ne kaɗai ta kudirce a ranta, ita da Sokoto har abada insha Allahu. Kamar yadda ta bar Sokoto haka ta bar Ali Abbas da rayuwar shi har abada. Kwananta 2 a Kaduna suka soma shirin shiga kam. Tun da ta zo Ali Abbas ke kiranta, amma sam ba ta ɗaga wayarsa. Yau tana shiga ɓangaren su Ammi ta gaida su. Ammi ta ce da ita ta zo. Da sauri ta je bayan layinsu ta karɓo mata sako gun Hajiya Azumi. Ba za ta yi musu ba, haka ta juya bayan ta shaida mata kar ta tsaya gun Inno, za ta sanar da su tunda ba nisa da layin nasu. Haka ta ɗauki hanya ita kaɗai. Gashi after eight, amma duk da haka bata kawo komai a ranta ba game da aikin. Ta bar harabar gida da nisa ta kula wasu samari na binta. Ga kuma wata mota da ke tafiyar dirar hawainiya cikin yanga, tamkar ita ma motar su take bi. Cikin sassarfa ta kara mai, amma ina, a ta yanayin ta kurum Ta ji an rufe mata hanci da wani ƙyalle. Farkawa kurum tai ta ganta a cikin wani poplar mai girman gaske, kwance saman kujera. Zare ido ta soma yi a tsorace tana tariyo abin da ya faru. A bayanta ta jiyo ana waya. Mun samo ta Hajiya, amma dai gaskiya kuɗin yayi kaɗan. Idan kika ba mu dama sai mu mika wa su ɓauna ita, ke ma za ki samu kuɗi, ai ba kashe ta za su yi ba. Za dai su ajiye ta ne ta dinga musu amai da kashin kuɗi, mu kuma za su ba mu miliyan 100. Kin ga mu mu ɗauki 50, ke ma haka can masu kisan, ke ma haka can musu kisan da ba kya so a yi baki ba kenan. Dariya ta ji ya sheke da ita mai ban tsoro, sannan ya ce, sai Hajjaju tamu, sai kin ji ni. Tana zaune sai zaro ido take yi ta ji yana wayar da wasu. Ta aminta, ka san Hajiya ai ba wasa da naira, ku zo kawai irin ta kuke so, a wacce kace dai. Daga nan ya dire call ɗin, ya zo ta gabanta ya tsuguna yana mata wani kallo. Kan ya ce wani abu wasu sun shigo falo ɗin. Kallon shi suka tsaya yi kan wani ya ce, ka tabbatar budurwa ce bata san ɗa namiji ba? Kwashewa ya da dariya ya ce, idan kun je ai za ku gani, na rantse ma bata san namiji ba. Kar ka damu, kawai a yi sha'ani. Dariya suka yi suka tafa, daga nan suka ɗauke ta suka ajiye musu tsabar kuɗi a jaka. Girigiri aka ja ta zuwa waje, sai kuka take yi tana ambatan Allah. Tunda aka ji Manga ta ɓata, a zaune aka kwana, bata je inda aka aike ta ba, ba kuma ta dawo gida ba. Ammi duk tafi kowa ruɗewa saboda ba haka ta so ba sam. Ita yaran ma da ta tura sam sun ce ba su haɗu da Mangar ba. To yaya aka yi hakan ta faru? Ta sani ita za a tuhuma. To me take da shi na faɗa? Haka za ta jajirce ta hakura, dole ai ta ce ba ita bace, tun da kam ba itan bace ba. Manga na ganin rayuwa, Allah sarki. Manga na ji tana gani aka yi tafiya mai nisan gaske da ita bayan an rufe mata ido. Mamaki ne ya damƙe ta ganin an mata saki tatas, an sanya mata jajayen kaya. Abin da ya fi ɗaure kanta shine duk wani abu na addini manta shi ta yi tunda aka kawo ta cikin wannan gidan. Gashi komai sai da aka cire mata. Ita ga baki ɗaya ma ta daina kukan, ta kangare kaf, ta gama yadda cewar mutuwa za ta yi. Satinta ɗaya ana tsafe-tsafe a kanta, kan daga bisani a sanya ta a wani katon rami, bata san ko ina ba ne, sai dai ta ga tana aman kuɗi. Idan ma kashi za ta yi, da zaran ta gama sai ta ga ya dawo tsabar kuɗi sababbi fil, kuma sun kai su biyar a wurin, duk mata. Sannan kuma sam ba mai ma wani magana. Gashi abinci sai bayan kwana 7 ake kawo musu, kuma sannan ruwa sau ɗaya jal a rana. A cikin sati 2 Manga ta gama lalacewa. Kuɗin yana fita ne tamkar da tsokar jikinta da jinin jikinta yake fita. Ali Abbas kuwa abubuwa sun taɓarɓare masa gabaki ɗaya, ya ma gama haukacewa. Rashin Manga ya zamto tamkar wani babban rashi na mutuwa a tare da shi. Gashi mai martaba ya hana kowa tuhumar Ammi saboda mutunci na Huda, sai dai a mata addu'a kawai. Allah sarki, lokacin zubarwa da Manga kwalla yayi, abin tausayi ce Manga. Yanzu story ya fara, yanzu abubuwa za su sauya salo. Yanzu muka fara labari, kuma je zuwa. O o o, rayuwa kenan. Ko shakka bana yi, akwai saka hannun Ammi a wannan abin da aka aikatar wa Manga. Yaya zaka ce na yi shiru? Kana sane fa da irin abubuwan da suke gudana a gidan nan. Ka kuma sani ina haƙuri. Kar fa ka manta ina da gata nima. Nima ba wai wulakantacciya bace, ba kuma ya bace, ba kuma ya ce ga bayi ba. Ni ba 'yar bayi bace a masarautar mu. Ka ɗauko ni, ka ɗauko ni a gidan sarkin Agadas. Ka fi kowa sanin ina da gata, saboda ni ɗin nan haifaffiyar ya ce a wurin sarkin Agadas. Ba zan lamunci cin kashi ba daga yanzu. ‘Yar tawaɗiya ɗaya tilo zan kurawa ido a min izgilanci a kanta? Na kwashi shekaru ina maka biyayya, na daɗe sosai ina maka kawaici, na rayu da kai a cikin kunci da wulakancin iyayen gidanka. Yaya za a yi Ibrahim kana ɗan masu gari guda ɗaya a ƙasar Nijar, Ka dawo nan sabida kawai ba ka sona da kaunata. Da ka guje wa gidan iyayenka da dangi duk akan kiyayyar da kake min. Ka sauya sunan mahaifi ne? Har yanzu Ibrahim, zan shirya wallahi zan je ya mai ni ne. Zan je ya mai neme da kaina na sanarwa mai martaba yanda ka wulaƙanta rayuwarmu duk da kasantuwarmu masu tsananin gata a duniya. Kawai ka kawo mu nan an sace min ‘yata? Wallahi yanzu kam ba zan yarda ba. Nisawa baban Manga yayi zuwa yanzu ya gano ya gama kure hakurin Inno, duk da ya san Halima san ba ta da rashin kunya, amma bai ji daɗin wannan abin da take shirin yi ba na zuwa Yamai. Sannan kuma ya sani ta fi shi gaskiya, duk da yake ya tausaya mata haikam. Ya sani yau ne rana ta farko da ta taɓa ɗaga muryarta sama da tasa. Sanin kansa ne kuma cewa duk yanda baya son Halima ya yi karya, ya ce ba ta burge shi ta ɓangaren kawar da kai da hakurinta. Ki bi komai a sannu Halima, kallon shi ta yi bayan ya yi furcin a sanye ta ce, idan kullum kana faɗa min na yi shiru ina yi, to wallahi ban da yau. Ba zan bi komai a sannu ba saboda ba da kai ne na kudar Manga ba. Haka kawai wallahi hakurin sati zan yi, idan ba wani labari ya mai zanje. Kai wallahi ko ma an samo ta wannan karan sai na nuna wa duniya Manga yarinya ce mai gata ta uwa da uba. Ina dalilin wannan cin kashin? Yau dai baban Manga ya kula sam Inno ba za ta saurare sa ba. Wannan ya sanya ya juya kurum ya bar mata gidan. Zuciyarsa tana masa matuƙar zafi ga rashin Manga da kuma jarabobin da ta shiga. Yana ganin tamkar saboda abin da ya aikata wa iyayensa ne, wanda yake ganin a da tamkar shine maganin su baki ɗaya, amma yanzu ya hango tsananin wautar da ya tafka a rayuwa. Da a ce bai bijirewa iyayensa ba, da a ce bai gudu daga gida ba, to da yanzu Manga tana can ita ma ta yi aure, ta auri ɗan gidan sarauta mai nagarta wanda zai kula da ita a ainihin kasarta ta haifuwa. Ali Abbas kam ganin an shafe fiye da sati 4 babu Manga babu labarin ta, gabaki ɗaya sai ya soma ciwo. Wasa wasa fa har ya kai kwance. An kuwa kasa gane menene ciwon nasa. Likitoci sai su ce kurum damuwa ce ta masa yawa. Daga ƙarshe dai aka gama gano cewar hawan jini ya kama sa sosai. Kwance yake amma ya kasa daina damuwa akan Manga, duk kuwa da yake damuwa ta masa mugun duk da kuwa da yake damuwa ta mugun masa yawa a rayuwarsa. Bai san ta ina zai fara ba ɓangaren neman Manga. Likitoci sun yi umarni akan ya daina damuwa, amma ta yaya, ina zai so mantawa da Hafsatinsa, mangarsa kuma masoyiyarsa ga baki ɗaya? Bai san kalan azabar da Manga ta gaba ɗaya bai san kalar azabar da Manga ta ji ba sanda ya guje mata sai yanzu. A da da take ji da ita, a da da aka tafi da ita Yola, ko da bai san inda take ba, ya dai tabbatar tana lafiya lau, bai damu da yawa haka ba. Yanzu kuwa da ya tabbatar wa kansa babu Manga, haka zalika babu labarin Manga, sai duk inda hankalin nashi yake ya tashi tsaye kikam, bai da nutsuwa, kullum tunaninsa an kashe ta. Wannan tunanin ya fi komai tayar da hankalin Gadanga a ɓangaren rashin Manga. Shi yasa kullum hawan jinin a maimakon ya sauka kara hawa yake, ko da an sallamo shi daga asibiti kwana 2 ko 3 an koma a rikice kuma. Abubuwan sun ma masifar yi masa yawa ainun. Manga yau ta rasa nutsuwarta gabaki ɗaya, ta kanjame, ta bushe, ta gama ramewa. Abu mafi ban tsoro da ta kula da shi shine wa'inda ta tarar a wurin wasunsu ba sa magana, wasu kuma suna yi. Kuma wanda suke maganar an rubuta musu wan yar a goshi. A cikinsu ne ta kula mutum uku sun mutu. Da zaran sun fara amai kuɗi na fita babu kakkautawa, sai kuma su dawo suna kashi yana dawowa kuɗi. Suna kashi yana dawowa kuɗi har su soma zawo, daga nan sai zawon jini. Kankace me jinin ta baki da hanci da kasansu, sai shiru-shiru sai kuma mutuwa. Ba mutuwar ba ce abin firgici fiye da yadda za a zo a gabansu a cire ma gawarwakin wasu sassa na jikinsu, ana wani ihu da wasu surutai, kuma sai gawar ta soma ci da wuta har ta zama toka. Sai su zo suna raye-raye suna kwashe tokar. Hankalinta ne ya kai ta ga cewar da zaran kayi shekara ɗaya Kai ma haka za ka zama kenan, amfaninka ya kare. In kuma haka ne, ita yanzu watanninta 6 a wurin, kuma saura wata 6 kenan musulmai ba za su sallace ta ba? Kenan ba za a mata wanka ba, a mata sutura yanda ake wa 'yan uwa musulmai? Kenan dai ita da samun gatan mahaifinta ko mijinta ya sanya ta a kabari har abada kenan? Kenan dai ita yanzu a maimakon a mata sallah, matsafa ne za su zo suna mata hauka a kai? Su ne za su zo suna yayyaɓe ta, suna yaga-yaga da naman jikinta? Lallai ya kamata ta fara istighfari, watakila ta kuskurewa Rabbu samawati wal ardi ta wani ɓangaren. Ba kashin da take yi ne na kuɗi ke damunta ba ko rashin abinci, a'a, wannan kaskantacciyar mutuwar da suke yi. Sai a sannan ta soma tunawa da addu'o'in da ya dace a ce ta soma yi, sai yanzu ta tuno su. Ai kam ta hauyi a cikin zuciyarta, saboda sam tunda ta zo sai dai zancen zuci, ba ta magana, gashi ba ta ma iya kuka. Addu'o'in ma da ta soma yi yau ne ta soma yin su a zuci, dan duk ta manta da komai na addinin ta sai yanzu. Haba Halima, ta yaya zan zauna ina faman miki magana ba kya ji? Idan kin je Yamai wallahi baki idan kika je Yamai wallahi a bakin aurenki. Ban yarje miki zuwa Yamai ba da wannan abin kunyar da muka yi. A ce kuma sai da ‘yarmu ta ɓata za mu koma musu? Ke baki da hankali ne? Ki nutsu mana, ana mata addu'a. Ina da tabbacin kuma za ta bayyana insha Allahu. Ki kwantar da hankalinki. Wallahi na miki alkawarin daga zaran ta bayyana zan je da ke Agadas inda ‘yan uwanki suke, sannan daga nan mu je Yamai a tare mu a tare, daga nan mu koma can ma baki ɗaya idan hakan kike so, kin ji? Ya kara shi maganar cikin sigar rarrashi. Tana kuka ta gyaɗa masa kai yayin da ya rungumo ta jikinsa gaba ɗaya yana shafa bayanta a hankali. Yau Manga suna zaune aka kawo abincinsu, kallon mamaki ta wa abincin saboda bata taɓa kula cewar haka yake ba. Tamkar dai an dafa tsutsa da wasu ruwa da ba za ta raba shi da majina ba. ‘Yan uwanta sai tutturawa suke yayin da ita kuma ta tasa shi a gaba, amma ta kasa kai ko da loma ɗaya ne a bakinta. Jikinta sai wani ƙyarma yake yi, da alama addu'ar da ake mata daga gida ya soma shiga jikinta. Ta soma gane cewar tana cikin hatsari tunda har take iya addu'a. Dama wuri mafi wulakanci aka ajiye su. Kasa ce bakin siminti, hannunta ta saka da taimakon fork da aka sako saman abincin ta yi gida ta zuba a ciki ta rufe wurin, ta zauna ta daddale da kyar, ta daddale wajen da kafarta ta zauna, sai kuma ta juyo ga ruwa ta kalle shi. Ba da ma san ranta ba ta sha da bismillah a zuci ta shanye. Yunwa ce sun saba sai bayan kwana 3 ake ba su abinci, shi ma wani ɗan mitsitsi a wurin. To fa sai gashi kowa yana amai da kashi banda Manga. Sam tun da bata ci wannan abincin ba, bata yi aman kuɗin ba ko kashinsu. Da ta ga haka kuwa ta fi wata bata ci ba, su kuwa ba su gane ba. Tunda ba sa zuwa ebe kuɗin, sai dai su Manga su ga kuɗin suna ɓacewa da ɗaiɗaya. A can ɓangaren su kuwa sun kasa ganewa kan matsalar, a cewarsu saboda wanda suka mutu ne dole ne a kawo sababbin ɗauka. Bayan kwana 2, Manga na zaune zuwa yanzu abin duniya ya soma damunta saboda zaman shirin ya mata yawa. Gashi yanzu ta fahimci za ta iya yin magana saɓanin da da sai dai zancen zuci. Ba za ta manta ba tunda wa'yancan suka soma Amin, ba za ta manta ba tunda waɗancan da suka mutu suka soma magana komai ya caɓe musu sai mutuwa kuma. Kuma ta kula an daina ba su abincin kan su mutu, ko dai ita ma mutuwar za ta yi ne, ta tambayi kanta. Aikam rana ta farko sai gashi tana hawaye. Yau dai ta kudiri niyyar sai dai su kashe ta, sai ta hallaka su. A yanda ta lura, mutane biyu ne kurum suke kawo musu abinci da ruwa, sannan kowannensu bindiga ce sakale a aljihunsa, banda ita babu komai. Akwai wasu ruwa da ta kula kullum suna wurin saman wata butar da ke waje da ɗakin da suke ciki. Ta kula ba a taɓa kara ruwan, amma kullum akan sanya wa wutar garwashi kusan sau 5 ko ma fiye.
Su kuwa ruwan sun dinga fita kenan ba tare da sun ƙone ba. Kwafa ta yi kurum, ta yi sa'a mutum ɗaya jal ya zo kawo musu abincin. Dukawa yake yana direwa kowa abincinsa a hankali. Cikin dabara ta kwanto key na kwaɗon da ke rufe hogle ɗin da suke ciki da shi. Ta gama tunanin shi ne ta ɓoye a bayanta. Ɗaya daga cikinsu ta ganta, amma bata ce mata komai ba. Haka ta nutsu a wurin zamanta. Gashi ko uwar manga idan ta ganta ba za ta iya gane ta ba, yanda ta yi wani mugun baki ta koma wata kwarangwal sai ka ce skeleto. Haka ya gama ba su abincin ya miƙe ya rufe su ta waje suna kallonsa. Kasancewar Biglo ne ya juya ya fita ya koma jan ƙofar ya rufe daga waje. Tana jin shiru ta kalle su ta ce, Allah sarki, wannan kenan. To kuma haɗu kawai a littafi na gaba don jin yadda wannan sarkakiyar za ta sarƙe. Kun da ya gafa manga na ta ƙoƙari. Ni ma fa ina ƙoƙarin, saboda haka kuma huta lafiya. Ma da littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗan Salma, ku huta lafiya.